الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan mu ta yau ta ƙunshi bayani ne takaitacce kan wafatin Shehu Usman bin Fodiyo. Babu shakka wannan rana rana ce mai tarihi, rana ce mai girma, rana ce wadda almajirai da sahabban Shehu Usmanu sun kasance cikin firgici da tsoro tun kafin wannan rana ta zo. Domin ba ƙaramin tashin hankali ba ne suke cikinsa, ba ƙaramin tashin hankali ba ne suke kirdadan kasancewar a ce yau an waye gari Shehu Usmanu ya rasu ya ba su. Misali, akwai kissa da Shehu Sambo Kulwa ya rawaito mana cikin littafin Kanzul Auladi wa Zurari, yake cewar Shehu Abdullahi bin Fodiyo ya kasance wani lokaci sai ya zo ya zauna gaban Shehu Usmanu, ya zauna ya saka masa ido yana kallonsa, ya ta kallonsa, ya ta kallonsa, ya ta kallonsa, ƙarshe kuma sai ya fashe da kuka. Shehu Usmanu sai ya ce, Abdullahi, me yasa kake haka ne, me yake faruwa? Ya ce, Shehu, wallahi ina maka wannan kallon ne saboda ina ɗiban kallon kamar ina adana shi ne a cikin ƙwaƙwalwata, saboda ina firgici, ina tsoron a ce yau ka rasu ka banni, ina ganin ba zan iya rayuwa ba, da haka nake roƙon Allah ma ya sa ni na riga ka rasuwa, na riga ka koma zuwa ga Allah. Shehu Usman ya ce, Abdullahi, ka yi haƙuri, ka daina wannan tunanin, ka daina wannan magana irin wannan. Ai ni zan so a ce in lokacin tafiya ta yayi na tafi na bakku abin da na kafa na alkhairi, ku ci gaba da haɗa shi, ku ci gaba da bunƙasa shi. Mutuwa hanya ce wadda Allah ya rubuta daga kowa, ka yi haƙuri. To kaga dama kenan wannan ranar ta kasance rana a bar tsoro a cikin almajiran Shehu Usman. To Shehu Usman radiyallahu anhu ya rasu a ranar Litinin 3 ga watan Jumadal Akhir, hijira tana 1232, wanda ya daidai da shekarar miladiya 1817, bayan tsawon rashin lafiya da Shehu ya yi aƙalla kusan shekara guda, wanda a lokacin yana da shekaru 63. Idan mun tuna bayananmu na baya da muka yi cewar an haifi Shehu Usmanu a shekara ta 1169, za mu ga wato shekara 63 kenan. An binne Shehu Usmanu a cikin gidansa a garin Sokoto, wanda aka binne shi a ɗakin matarsa Saida Maimuna radiyallahu anha. Shehu Bayero ya rawaito mana daga mahaifansa Sheikh Muhammadu Sambo Kulwa, wannan babban malamin masanin tarihi, wanda yake faɗa mana, yake sifanta mana halin da al'ummar Shehu Usmanu suka samu kansu a wannan lokaci. Yake cewa, لما توفي الشيخ عثمان بن فودي نور الزمان تحير أصحابه ودهشوا أسفا وحزنا وهما وغما وكربا لذلك. Ranan nan da Shehu Usman ya koma ga Allah, al'umma sun gigice, sun kiɗime, sun shiga tashin hankali da baƙin ciki. Minhum man mata asafan li mauti shaykh. Daga cikin jama'a fa akwai wanda ma mutuwa yi. Ran da aka ce masa Usman ya rasu, shi ma sai ya mutu. Akwai da dama waɗanda suka mutu a ranar. Wa minhum man marida mardan shadidan. Akwai waɗanda suka yi rashin lafiya ta kama su, rashin lafiya mai tsanani. Wa minhum man baka asabi'. Daga cikin su akwai wanda tun daga lokacin ran da aka ce shi Usman ya rasu suka ɗau tsawon satuttuka hawaye ba yankewa daga idanunsu.
Lam tarqa anhu ad-dumu'a hatta biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim. Hawaye bai yanke daga idandunansu ba har sai da suka makance saboda tsabar baƙin ciki da yawan kuka. Wa minhum man intaqala min Sokoto bi ghairi iradati ar-ruju' fiha. Daga cikin jama'a Shehu Usmanu akwai wanda ran da aka ce Shehu Usmanu ya rasu suka fita suka bar Sokoto, ba kuma sa nufin za su ƙara dawo ta har abada. Wa minhum man taraka al-khuruj min ad-dar. Daga cikin jama'a Shehu Usmanu akwai waɗanda tun da suka shiga gidajensu ba su ƙara fitowa ba. Wa minhum man sara buhlula la yafhamu shay'an wa la yumayyizu bayna al-layli wan-nahari wash-shamsi wal-qamar wal-hulwi wal-murri wa nahwi dhalik. Akwai waɗanda suka zama dolaye, suka zama shashashai. Me ma'ana haka? Cewar ba sa fahimta komai, sun daina gane komai, ba sa bambance tsakanin rana ko dare ko wata ko rana, ko ka sa masu ɗanɗano su gane wannan zaƙi ne, wannan bauri ne, wannan ɗaci ne, ba sa ganewa, sun daina fahimta daga nan da aka ce sai Usman ya rasu. Wa minhum man la ya'kulu wa la yashrabu wa ayyaman tawila. Daga cikin su akwai wanda daga rana ya daina cin abinci, ba ci ba sha, tsawon lokaci ba iya ɗaukan abinci ya sa a bakinsa ko ya ɗau ruwan sha ya sa a bakinsa. Wa minhum man farra wa dhahaba ila al-mafawis. Daga cikin su akwai waɗanda suka fita suka ban kaɗa suka shiga daji. Walam yarji ila al'an walam yadri ahadun aina dhahaba aw dakhal. Ba wanda ya san har zuwa yau ɗin nan da nake muku wannan maganar, ba wanda ya san ina ya shiga ina ya tafi, ya shiga daji bai kuma san yayi ba, ba wai da gayya ba. Wa makathtu ana, to ya dawo kuma shi yake ba da labarin kan kansa, shi Shehu Samba Kulwa, tunda Shehu Samba Kulwa mun sani yana da cikin manyan almajiran Shehu Usmanu waɗanda suka lazamtarsa, dan yana cewar shi in ba rashin lafiya ba ko tafiya bai taɓa rabuwa da Shehu Usmanu ba. Shi yasa duk littafan da Shehu Usmanu ya rubuta ya ce banda ƙwaya ɗaya ba wanda ba shi da shi, kuma aminin Shehu Abdullahi bin Fodiyo ne. To yana ba da labarin shi kan kansa me ya faru da shi, yake cewa makathtu bid'an wa arba'ina yawman, na zauna sama da kwana 40, lam adhuq fiha ta'aman wala sharaba, bana iya cin abinci, bana iya shan sha, laylan aw naharan bi ilmi, da ilimina da ilimina dai akan kaina da sani na da ɗauki abinci na sa a baki ko na ɗauki ruwan sha ya sa a baki na, wallahi ban iya yi ba. Allahumma illa idza utitu dhalika ala hin ghaflatin minni, ya ce illa dai ana rantsuwa in na suma ko na shiga wani yanayi na ban san inda nake ciki ba, iyali na su kama ni su sa min abinci ko su sa min kunu ko ruwa ba tare da na sani ba. Walam taghmud aynaya fiha binawmin, bana iya bacci. Walam tarqa an ayni ad-dumu', hawaye ya kasa yankewa daga idanuna. Hatta kittu an amuta asafan lidhalik, har na kusa nima na mutu saboda baƙin ciki da tashin hankali damuwa ta rashin Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ba shine hali na ƙauna na soyayya saboda Allah, rayuwa irin wadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da shi. Dan waɗannan in muna jin irin waɗannan bayanai zaka dinga tuno irin abin da sahabban manzon Allah suka yi ne. Mutane ne waɗanda sun fifita Allah, sun fifita ƙaunar Allah da ba da addinin Allah akan rayuwarsu. Da haka wannan abin ba abin mamaki ba ne ba. Shehu Usmanu radiyallahu anhu ya koma ga Allah ba tare da ya bar wani abin gado ba. Yake cewa saboda tufafinsa dama tun kafin ya rasu ya yi wasiya a bawa ladanin masallacinsa. Wata riwayar ma aka ce da hannunsa ya ɗebi kayan ya bawa ladaninsa kafin rasuwarsa da wata 2, ko kuwa dab da rasuwarsa ya sa aka bawa ladaninsa waɗannan kaya. Kuma dama kaya ne ba masu yawa ba. Dan shi Usmanu bai koma ga Allah ba yana da kaya sama da 3, kuma kayan ba set ba ne kamar yadda muka yi bayani a baya. Ba za ka samu riga da wando da babbar riga set guda ba, sai dai rigar yanayinta daban, wandon daban, cikin daban. Tare da Allah ya bashi duniyar baki ɗaya, haɗa masa ƙasa Hausa ya bashi, amma sai ya raba ta, ya ba da kashi ga Shehu Abdullahi, ya ba da wani yanki ga Shehu Muhammad Bello su ci gaba da kula da al'amuran idara, shugabanci da jagoranci. Shi kuma ya dawo gida ci gaba da koyar da al'umma da kuma ɗaura su akan tarbiyya ta neman Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na littafansa, littafan Shehu Usmanu shi ma ‘ya'yansa ya tattaro gaba ɗaya ya raba masu wannan littafan. Kowanne zai duba yanayinsa sai ya bashi littafi wanda zai dace da yanayinsa ya bashi, haka ya raba gadon littafansa, kowa da abin da ya dace da shi. To ba abin da ya bari a tare da shi sai littafi guda biyu. Littafin farko Dalailul Khairat, littafi na biyu littafin Ishiriniya ta Alfazazi, sai kuma carbi guda biyu. Shine abin da Shehu Usmanu ya rasu ya bari a duniya: Dala'ilu, Ishiriniya, carbi guda biyu. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka albarkace mu da iliminsa da koyarwarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.